Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littafin Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Hajiya Uwani ta bi malam da kallon takaici. Kamar ta tashi ta make shi haka take ji. Sa'idu rai ɗaya ya hana burinta cika, a gabanta malam ke faɗin ya fiye mai 'ya'yan da ya haifa. Dariya ta yi a cikin ranta, saboda ita ce silar rashin zama Umar da Nazir a gaban ubansu, balantana su taimaka mai. Ba ta so su sha gaban 'ya'yanta. Yanzu kuwa burinta yana gab da cika. Nazim ya kusa gama makaranta, sannan tsumi da tanadi ya karanta, wato economics. Sannan ya yi digiri ɗinsa na biyu kan abin da ya shafi kasuwanci. Yana dawowa za ta san yadda za ta yi Sa'idu ya matsa ya bawa mai waje wajensa, ya kasance shi ne kan duka dukiyar malam ɗin. Kafin Uzairu shi ma ya gama ya zo su haɗu, su haɗa hannu. Hango kanta take shekara 5 masu zuwa, ita a matsayin Hajiya babba. ‘Ya'yanta ne masu gidan, ita ce mai ba da umarni da magana da yawun malam. Wannan tunani ya sa ta farin ciki ta tashi cikin takunta ta nufi bedroom ɗin malam. Tana ci gaba da tsara wasu abubuwa a cikin ranta. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Amina kuwa sai washe gari Hajiya ta ganta, saboda sanda ta shigo gaba ɗayansu sun yi bacci. Yaya Abida ce kaɗai idonta biyu tana karatu. Hanna ma ta daɗe da yin barci. Da safe ko gida bata koma ba. Kayan Hanne ta saka da hijabinta na hadda, inda guda biyu Hannan gare ta. Suka tafi hadda. Hamida bata je ba, bata da lafiya, ciwon mara. Yaya Zinatu ke faɗa ma Amina da ta ga bata ga Hamidan ba. Sai da yamma da suka dawo Amina ta dawo gida, ita da Hanne. Suka duba Hamida, ta ji sauƙi ma. Hanne bata jima ba ta yi musu sallama ta wuce gida. Mamanmu daman jiran Amina take yi ta ji ya ake ciki. Tun safe Anty Amarya ta kira ta ta ji labari mai daɗi, ba wani bayani. Shi yasa Hanne na tafiya ta ja Amina ƙuryar ɗaki tana faɗin, ya kuka yi da malam ɗin? Amina ta sadda kanta ƙasa kafin ta ce, mamanmu, na kasa, ba zan iya kallon Baba Malam na ce ba na son jininsa ba. Bai kamata na rama tarin alkhairi da sharri ba. Sannan a baya layi sai ya kusa kashe ni a gidan nan. Ta ƙarashe magana kamar ta yi kuka. Mamanmu ba domin ta kai zuciyarta nesa ba sai ta kai ma Amina duka. Yadda wani takaicinta ya kama ta, amma duk da haka sai da ta ture ta tana faɗin, to shikenan, tun da kin kasa sai ki je Sakina ta gasa ki don ubanki, ba kuma za ki taɓa daraja ba tunda baya son ki, ko matar tushe ba ta daraja. Yadda ta zage ta ta kuma ture ta sa ta san ranta ya ɓaci. Da sauri ta riƙo hannayen tana faɗin, ba haka ba ne mamanmu, wallahi na kasa, ba zan iya kallon malam na ce ba na son auren nan ba. Mamanmu da kanta har ya fara ciwo saboda takaici ta ce, shikenan, na fita a cikin maganan nan, ba ruwana, daman yancin ki zan ƙwatar miki. Amina ta ji kamar ta kafin ta ce, to ke ki je mana ki faɗa wa mamanmu. Hararanta ce kafin ta ce, saboda ni ce nake son rabuwa da shi ko? Ba inda zani, ke kika sani. Sakar min hannu ki je can ki ƙarata, wallahi amarya da Sakina ba za su bar ki ki zauna lafiya ba. Amina ta ce, tab, sai dai ni ce ba zan bar su su zauna lafiya ba mamanmu. Ta razana gabanta na faɗuwa ta ce, ban gane ba. Amina ta yi dariya kafin ta ce, to ai ba tsoron su nake ji ba. Mamanmu, ai Amina nake kirari na ba dai mutum ba sai ta Allah, su ɗin banza ba su yi min abin da Allah bai min ba. Tare da tana kallon Amina sai ta ga kamar shagube ta yi mata, shi yasa cikin son tabbatarwa ta ce, ko kin fara son ɗan malam ɗin ne? Ta faɗa cikin hararta. Amina ta zaro ido kafin ta ce, ni Allah ya kyauta, ni Aminu kaɗai nake so. Ta ƙarasa faɗa cikin wani yanayi. Mamanmu ta sauke numfashi kafin ta ce, na ɗauka kin fara son shi ne, na ce ke kika sani, domin ɗan malam dai ya fara tsura. Auren wuri ne bai yi ba, da kuma haihuwar da bai samu ba. Kaɗan ne a baɗin ku fa ya girme sa. Amina ta zaro ido, idanuwanta suna sheƙi ta ce, kai mamanmu, ko Abba bai fa tsufa ba, balantana ya ɗan malam. Mamanmu ta ce, eh, kina son shi kenan tunda ke baki ga tsufansa ba. Ta faɗa tana dungure mata kai. Amina ta dafa wajen tana faɗin, Allah ya tsare Amina. Wannan ne zan so, ya taɓa ce min fa ban da nutsuwa, kuma wai ni ƙazama ce. Ta faɗa kamar a lokacin yake faɗa mata. Takaicin abun na dawo mata. Mamanmu ta ƙwace hannu tana faɗin, ni sake ni, ke kika sani. Ba ina neman miki hanyar ƙwace in miki ‘yanci ba, kina bani kunya ba, na bar ki da shi. Kin dai ji ƙazama yake ce miki. Allah kaɗai ya san kuma wata kalma zai ƙara jifan ki da shi in ya ganki a gidansa. An riga da an tusa mai ke. Amina ta tura baki kafin ta ce, sai na rama wallahi.
Mamanmu ta kalle ta cikin tunanin mafita. Ko magana ba ta yi ba ta tura ƙofar toilet ɗin ɗakin tana faɗin, "An kira sallah." Amina fita ta yi, ranta ya ɗan yi sanyi ganin kamar mamanmu ta ɗauki zafi da farko, amma ta ji daɗi da ta ga daga baya ta saki ranta. Ajiyar rai ta sauke tana jin kaso mafi yawa daga cikin damuwarta suna yayewa. Samun uwa irin mamanmu is a blessing. Mamanmu kuwa har Abba ya dawo ta kasa samun wata mafita. Tana ganin ta ɓangaren Amina ba nasara, dole za ta jarraba ta ɓangaren Sa'idu, ta latsa ta gani ko za ta ga jini. Shi yasa ko da ya dawo ta yi wanka ta shirya cikin riga da zani na atamfa. Hamida ta saka ta gyara shashin nasa ɗazu da ta ji sauƙin. Kayan abincinsa kuma tun kafin ya dawo aka kai komai ciki. Sai ta fito duk suna tsakar gida kan tabarma suna hira, an kunna gen. Akwai haske, shi yasa ba su shiga sun kwanta ba. Ganin bata ga Jawad ba yasa ta kalli Zinatu da ke fama da karatu ta ce, "Ina Jawad?" Hamida ta ce, "Abba na shigowa ya maƙale masa." Mamanmu kamar ta saki tsaki, yaron nan zai zame mata ciwon ido. Sai ta raba shi da uban ta ga ya zai yi shege kawai. Murmushi ta saki kafin ta ce, "Ni ina ɗakin abban ku, ku kwanta da wuri ke Zinatu saboda makaranta gobe." Da ta suka amsa mata har ta wuce suka ci gaba da hirarsu. Amina da Hamida suke ta uban gardama, sai da Zinatu ta raka musu tsawa ta ce sun dame ta. Ko da ta shiga sashen Abba ta iske su zaune shi da Jawad suna cin tuwon shinkafa miyar shuwaka da ta girka ɗazu da yamma. Saboda Abba ɗin ranta ya ƙara ɓaci ganin sa ɗare-ɗare kan cinyarsa yana ba shi tuwo a baki. Da ƙyar ta iya shigowa cikin ɗakin tana kokawa da yanayinta. Kan kujera ta zauna tana faɗin, "Sannu da zuwa, ka shigo ina wanka." Da yauwa ya amsa mata yana faɗin, "Haka yaran suka ce." Kafin ya ci gaba da cin tuwonsa yana tambayar ko Jawad ɗin ya ƙoshi. Ya ɗaga mai kai alamun eh. Mamanmu ta ce, "Daman gulma ce irin ta Jawad, bai daɗe da gama cin nasa ba." Abba ya ce, "Kin san yaro, balantana ko a baya Jawad da ni yake cin abinci, ko da ya riga ya ci nasa ne." Takaici bai bar ta ta yi magana ba, tana kallon sa har ya gama cin abinci, ta tashi ta ɗauki faranti ta fita da shi, ta miƙa ma Amina tana faɗin, "Saka shi a kicin, Amina." Da sauri ta zo ta karɓa, ita kuma ta koma ciki ta ga Jawad ya gyara zama kan cinyarsa, ya sa ranta ya ƙara ɓaci. Ta kalli Jawad tana faɗin, "Jawad, ka tashi ka je ɗakin ka ka kwanta. Dan tun da bayan rasuwar yaya wani lokaci in ya saka rigima wajen Abba yake kwana, ita kuma ba za ta iya ɗaukan wannan ba. Ta gama da uwarsa kuma ya zo ya rinƙa saka ta damuwa." Ai kuwa maƙe kafaɗa ya alamun ba zai je ba. Abba ya kalle ta yana faɗin, "Ƙyale shi, in yayi bacci sai ki kai sa." Takaici bai ƙara sa ta yi magana ba, ta koma kan ɗaya daga cikin kujerun falon ta lafe, ta maida hankalinta kan tibin da ke falon. Cikin tashar Laraba tana ji Abba ya maida hankalinsa kan Jawad yana biya mai karatu da suka yi yau a makaranta. Tun tana jin su tana ƙudunduma wa Jawad zagi a ranta har ta fara bacci. Sama-sama ta ji Abba na kiran sunanta. Ta buɗe ido tana kallon sa cikin mamaki ya ce, "Wai har kin yi bacci?" Har Jawad ya yi barci na miƙa shi wajen Zinatu na ce ya fitsari kafin ya kwanta. Miƙewa zaune ta yi da kyau tana sosa idanuwanta kafin ta ce, "Ban san sadda bacci ya kwashe ni ba ne ba." Kai ya gyaɗa mata kafin ya wuce ciki yana faɗin, "Bara na yi wanka." Da ta bi shi kafin ta tashi ta bi bayansa. Yana shiga wankan ta fito mai da jallabiya da gajeren wando. Ta koma ta zauna tana jiran fitowarsa. Da ya fito ya ganta cikin mamaki ya ce, "Baki kwanta ba?" Kai tsaye ta ce, "Eh, ina son magana da kai ne." Bai damu ba ya ce, "Bari na yi shafa'i da wuturi, ke kin yi ko?" Da sauri ta ce eh, saboda ba ta so ya ce sai ta yi, alhalin ba damun ta yi ba. Kamsu salawatin ma dole take yin su. Sai da ya saka jallabiya ya shimfiɗa dadduma ya tada sallah. Har ya idar tana zaune, ganin haka ya sa bai tsawaita addu'a ba. Ya juyo yana kallon ta kafin ya ce, "Ina sauraron ki." Gyara zama ji ta tattaro jarumta da wani kalan tausayi ta ce, "Abban Jawad, dama kan maganar Amina ce." Cikin ɗan fargaba ya ce, "Amina, me Aminan ta sake yi kuma?" Da sauri ta ce, "Ka kwantar da hankalinka. Ba ta yi komai ba, kawai ina son magana da kai ne kamar auren da malam ya haɗa tsakaninta da ɗan malam na wajen Hajiya." Kallon da yake ko ƙifta bai ba. Cikin mamakin ta ya ce, "Ina jin ki. Sai mai ya faru kuma?" Mamanmu ta gyara zama tana faɗin, "Tsakani da Allah abban su baka ganin an ƙwari yarinyar nan?" Cikin ƙosa ya ce, "Ina jin ki, je ki kai tsaye kan maganar ki." Mamanmu bata lura da yanayin kallon da yake ba ta ci gaba da faɗin, "To gani na yi shi ba a sa'anta ba. In fa aka duba ya kusa haihuwarta inda auren ƙauye ya yi. Ina Amina za ta kai shi? Sannan ga tarin kishiyoyi har biyu. Abban su a shekarun Amina bata san dabarun zama da kishiya ba. Shi yasa na ga bari na yi maka magana, gaskiya a duba wannan lamarin."
Kallonta yake yi yana kokawa da ɓacin rai kafin cikin kaushin murya ya ce, "Ita Amina ta ce miki bata san dabarun zama da kishiyoyi ba? To don ubanta a gidan nan tsakanin mata biyu ta taso. Gidan Baba Malam kuwa huɗu gare su reras. Gaya min wani karatu ne ya rage mata bayan na wannan gidajen?" Sai mamanmu ta duburbuce cikin inda inda ta fara faɗin, "Ai ka san yarinya ce. Allah na tuba, ko Hamida girman jiki ne. Amina sai wannan shekarar suka shiga 16 fa. Ina za ta kai Umar? Akwai zalunci gaskiya." Kai tsaye ya ce, "Na ji an zalunce ta. Yanzu me kike so a yi?" Ta zata ya yarda da maganar ta ne yasa cikin fara'a ta ce, "Yauwa, Malam kawai za ka je ka faɗa ma ba ka son wannan haɗin, na tabbata zai saka ɗan malam ya sake ta." "Ke Balaraba?" Abba ya daka mata tsawar da sai da ta tsorata ta. Cikin ɓacin rai mai tsanani ya ce, "Ita Amina ita ta aiko ki ki zo ki faɗa min na je na samu malam na faɗa mai ba ta son auren Umar, tana so ya sake ta?" Mamanmu sai ta ji ta kasa magana. Miƙewa ya yi cikin ɓacin rai na faɗin, "Da ke nake magana." Cikin kwantar da murya ta ce, "Ba yadda ka ɗauka ba ne, wallahi ba su daman waye ce sun dace." Ya katse ta cikin tsawa kafin ya ci gaba da faɗin, "A yanayin rayuwar Umar kwata-kwata Amina ba ta dace da shi ba. Ita ɗin ba ajinsa ba ce. Kin san waye Umar kuwa? Kyakkyawan asali, ubansa malami da ba iya Najeriya ba, ƙasashen duniya sun san da zamansa. Umaru na da shaidar digiri guda biyu akan abin da ya shafi Alƙur'ani da hadisai. Balarabe da hadisai, Balaraba tashin Madina, karatun Madina, gurin ma'aiki. Kin san adadin iliminsa? Koyarwa yake a babbar jami'ar Musulunci ta Madina. Shi ne kike faɗin an zalunci Amina domin an aura mata mutum nagari mai kamala da nagarta, mai sanyi, mai biyayya da gudun magana, shi ne kike faɗin an zalunce ta? To bari ki ji, ba ita aka cuta ba, shi aka cuta, shi aka tauye Balaraba. Amma bai buɗe baki ya yi magana ba sai ku. To ni ubanta, banda sanadin ubansa da ko filin jirgin sama ba zan taɓa tsallakewa ba." Ya ƙarashe faɗa cikin bayyanannen ɓacin rai har jijiyoyin kansa na miƙewa. Mamanmu kuma ta daskare, rashin sukuni ya shige ta, ta san ba nasara wannan gaɓar bata ci nasara ba. Sai dai bata sare ba, cikin lallashi ta ce, "Kai haƙuri, abin bai kai har da gori ba." Dakatar da ita yana faɗin, "Ko ni Sa'idu ban isa malam ya yi umarni a kaina na tsallake balantana abin da na haifa. Ki faɗa min gaskiya, Amina ce ta aiko ki ko kuwa?" Maman mu ranta ya gama ɓaci, shi yasa ta ce, "Yarinya ta faɗi ra'ayinta ne, abban su kaga laifinta?" Bai jira cewar ta ba fu ya fice yana ƙwalla kiran sunan Amina. Tun daga cikin ɗakin har ya fito tsakar gida, mamanmu ta rufa mai baya gabanta na faɗuwa. Amina da suke hira da Hamida da ta ji kiran ba sai da gabanta ya faɗi, kuma sai suka gan shi a gaban su kwatsam. Cikin tsoro ta miƙe tana faɗin, "Gani Abba." Yadda idanuwansa suka yi ne saboda tsoro sai ya ganta kamar Hadiza. Shi yasa sai ya sauke muryar shi yana faɗin, "Zo nan." Lokaci ɗaya ya juya ya raɓa gefen mamanmu ya koma falonsa. Amina ta koma ɗaki gabanta na faɗuwa, ta ɗauko hijabinta ta sake bin bayansu. Hamida da Zinatu suka yi tsoro suna tunanin me ya faru kuma. Dukkaninsu a tsaye ta gansu Abba da mamanmu. Sai ta ƙara rikicewa ya sa ta zube gabansa cikin rawar baki ta ce, "Gani Abba." Cikin rawar murya sai ya ji fushinsa ya sauka, sai ya ji tausayinta, komawa ya zauna yana sauke numfashi kafin ya ce, "Amina, ni waye a wajenki?" Sai ta kalle shi sannan ce, "Kai babana ne mahaifi." Cikin jijjina kai cikin wani sauti ya ce, "In dai ni mahaifinki ne Amina, ki sani ko bayan raina kika bijire ma auren jinin Baba Malam, ban yafe miki ba Amina." Ba Amina kaɗai ba, hatta mamanmu ta firgita. Cikin wani yanayi Amina ta ɗago tana kallon Abu cikin tarin hawaye a idanuwanta. Ganin haka yasa ya ɗaga mata kai yana faɗin, "Eh, haka na ce, ban yafe miki ba Amina. Sannan zan sallama ki a cikin ‘ya'yana. Ba zan juri ganin abin da na haifa ya bijire mutumin da ya zama gata ba, mutumin da ya lallaɓe wa rayuwata da duk alherinsa. Ki tuna da wannan." Da haka ya miƙe ya shiga ciki ya bar su nan. Amina ta kalli mamanmu sai hawaye shar. Mamanmu ta yi saurin cewa, "Tashi ki je, za mu yi magana da safe." Babu su ta miƙe ta fice bayan ta share hawayen. Tana fita su Hamida suka fara tambayar ta lafiya. Murmushin da ya fi kuka ciwo ta kafin ta ce, "Ba komai." Da haka ta shiga ɗaki, ƙoƙarin daidaita kanta ta yi domin alƙawarin daina bayyana rauninta kan wasu abubuwan. Ko washe gari kasa ce mata komai ta yi mamanmu. Ta tuna yadda suka kwana Abba bai kalle ta ba. Ta san kwaɓarta ta yi ruwa. Da safe ta faɗa ma Madina komai. Ita kuma ta ce ba ma zai saɓu ba. Auren nan ba zai ɗore ba ko da ya tabbata ɗin. Amina kuma ko Hanna ba ta faɗa ma abin da Abba ya faɗa mata ba. Sai dai ta ɗauki nauyin maganar a cikin ranta, tana jin kamar abu ne mai wahala. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, su Zinatu suna ci gaba da jarabawarsu. Suna gama WAEC sun fara NECO. Gefe ɗaya kuma ana ci gaba da shirin bikinsu wanda Baba Malam ya ce nan da wani lokaci za a yi auren nasu kamar yadda tsarin yake. A kwana a tashi ba wuya a wajen Allah. Gashi har kwanaki sun wuce, an shiga satuttuka, sannan an shiga watanni.
Tunda su ya Zinatu sun kammala jarabawar fita babbar sakandare, sai kuma maganar auren su ne ya taso gadan-gadan. Kamar yadda kowa ya sani, Malam baya aurar da 'ya'yansa sai kin sauke Alƙur'ani da hadda sauran littattafai. Sannan bisa ƙa'idar makaranta har da su, za ta shirya walimar sallama da ta bada kyaututtuka kamar yadda aka saba. To wannan karin bata sauya zani ba. Shirye-shiryen ke gudana tun da nan da sati 3 Baba Malam ya ce za a ɗaura auren a miƙa amaren dukkaninsu. Yayi Zinatu Kaduna za a kai ta, ita kuma ya Abida Port Harcourt inda mijinta ke aiki. Ta kowane ɓangare shiri ke gudana, sai dai shirin ya fi girma a ɓangaren gidan Baba Malam kamar yadda aka sani. Hajiya Babba ke da alhakin komai a hannunta, hatta kayan ɗaki sun gama komai. Na Abida ya Zara ke da alhakin siyan komai tunda ita ke Port Harcourt. Ita Hajiya ta tura ma kuɗi ta siya manyan kaya a can. Ƙananun da suka yi sauran ne aka siye su a nan. Zinatu ma ya Jidda da ke Kano aka bar ma komai, ita ta yi siyayyan komai. Ranar jere kaɗai take jira, babu abin da bata siya ba kamar yadda Hajiya ta tsara komai. Da yake Aisha ta bar Kaduna, aiki ya maida mijinta Abuja. Tun da aka tsaida lokaci ya Abida da ya Zinatu suka yi ta rama a tsatstsaye. Sai wuya da ido, kowa ya san sun fi damuwa akan sauran da aka aure, duk sun yi sanyi. Bara ma ya Abida da ke zaƙewa, amma yanzu ta koma ruwan sanyi. Ko su Amina sai sun gaji da tsokanarta sun ƙyale ta. Ba ma ta bi ta kansu kamar baya. Balantana yi Zinatu dama bata cika sakar musu ba, sai dai ta fi ma ya Zulaihat sakewa da mutane da sakin fuska. Ana biki saura kwana 10 Hajiya ta ce a je a yi jere Kaduna. Na Abida sai ana gobe ɗaurin aure Hajiya Uwani za ta tafi ita da ya Aisha su haɗu da su Zara su yi jeren kafin amarya ta iso. Masu tafiya jeren ya Zinatu Anta Amarya ce, sai Hajiya Nasara, sai matan ya Nasir da ya Jafar, Shamsiya da Fadila suka tafi Kano. Suka kwana ɗaya, daman already kayan ɗakin sun isa Kaduna. Washe gari suka wuce suka yi ma ya Zinatu jere a gidanta mai kyau da tsari. A nan gidan suka kwana har da Jidda, sai da safe suka shigo motar haya zuwa Gumel. Ya Jidda ta hau ta Kano. Tuni shirye-shiryen ya ci gaba da tafiya ta kowane ɓangare. Amina ta fi kowa murnar ganin Yaya Zinatu za ta tafi ta bar musu ɗaki daga ita sai Hamida. In ta ga Hanne na damuwa, ɗakin Hajiya ba kowa sai ita kaɗai. Dariya Amina ke mata na faɗin, ki fa banza ce, ba ma ki ji daɗi ba daga ke sai Hajiya ki sha shagalinki. Sai Hanne ta ce kaɗaici zai dame ni Amina. Sai Amina ce sai ki dawo gidanmu da zama ko Hamida? Sai Hamida ta gyaɗa kai. Hanne baki take tura ta ce ke ma waye sani ko daga nasu bikin sai naki Amina. A ranar da Hanne ta faɗa haka sai da suka kwana Amina ba ta yi musu magana ba. Tana fushi. Ita sai da Hajiya ta shiga magana ta yi sasanci ta kalli Hanne ta ce ki ba ta haƙuri Hanne. Ko ni ce mama na haka zan miki. Ai sai na ga kamar kin gaji da ni ne kin ƙosa na tafi. Jin haka ya sa Amina ta sassauta fushin ta ce Hajiya haka ne fa kamar ta gaji da ni. Ni ba inda zani, ina nan tare da ku ko Hajiya? Ta faɗa idon tana tara maiƙon ruwa. Hajiya ta danna dariya ta ce da yardar Allah ma kuwa. Da sauri Amina ce yau Hajiya mun shirya. Ta faɗa tana kallon Hanne har da bata hannu suka ƙulla. Hajiya na dariya ita da Hamida har ya Abida da ke falo a cikin ranta tana auna yadda zama zai gudana tsakanin sanyi da miskilanci da tattaku da kuma masifa da jidali da rashin kunya a waje ɗaya. Lallai akwai kallo kuwa. Su Amina a wannan karon kansu yayi girma, su su Yaya Abida suka sanya akan abin da za a raba wajen walima. Su suka fara buɗe hanci suna ɗaga kai, su ma sun girma ba yara ba ne, tunda an saka su a sha'ani. Ba 'yan aiki aka maida su kamar baya ba. Tare da su aka yi donut da samosa da dublan da za a raba a gidan su ya Jafar suka haɗu da su Anti Shamsiya. Sai kuma abincin da za a yi a ranar, waina kuma gida za a yi ta mamanmu za su yi da baƙin ku sai in sun iso. Hajiya kuma ita ta yi abun rabo na amare, mug ne na shan tea da mafitai da kofuna, sai jaka mai kyau. Hajiya Uwan ta yi key holder na rabo, Hajiya Nasar kuma ta yi robobi masu murfi ɗauke da yaji a ciki. Anti Amarya ta yi turaren wuta, ta shiga bikin sosai, bata koma baya ba, komai da ita ake yi. Har Amina na gulma saboda Sakina take wannan shigewar. Har Sa'adatu wannan karin bata ware kanta ba. Haka Anti Amarya ta ce mata kada ta ware cikin 'yan uwanta, duk tsiya suna tare bata magana da Amina, ita ma ba ta yi mata, sai dai su yi magana da Hamida ko Hannatu. Ɓangaren kayan da amare za su saka, Baba Malam ya ba mu Hajiya komai a hannunta. An ɗinka musu kala uku uku, lesi ɗaya, atamfofi biyu masu kyau da tsada. Sai dogayen riguna baƙaƙe guda biyu, sai aka ɗinka musu hijabai farare har ƙasa na walima. Sannan kuma ta ɗinka masu Amina atamfa da hijabi fari. Sai kuma su matan Baba Malam ɗin su ma atamfa ce iri ɗaya har da mamanmu na fitan biki kamar yadda aka saba. Allah sarki ba yaya da komai tare ake yi musu. Biki ya rage saura kwana 3 a ranar a gidan ya Jafar suka wuni har dare suna yin meat pie ɗin da za a saka a take away. A ƙasa suka tako zuwa gida tunda duk ba mazan gidan ya Shamsu yana Dutse. Ya Jafar kuma ba su dawo ba.
Aƙilu ne da Zubairu, kuma Baba Malam ya hana su ɗaukan mota. A ƙofar gidan Mama Malam suka hangi ya Jafar da ya Nasu da Abba waje suna magana, sai wani mutum da ba su gane ba. Gaba ɗayansu gidan Abba suka shiga har da Sa'adatu. Su ya Zinatu ne a gaba, su Amina na baya. Sai da suka shiga gidan sannan Amina ta jawo hannun Hanne suka koma baya. Za ta yi magana kenan ta rufe mata baki. Sai da suka shiga corridor kana ta saki bakinta cikin mamaki. Hanne ta ce, "Menene wai?" Amina ta taɓa baki kafin ta ce, "Ke baki ga Sa'adatun nan ba ne? Sai wani shishigewa take yi yanzu." Hanne ta ce, "To ina ruwana? Dama mu ba mu guje ta ba, ita ce ta janye jiki da mu. Tunda yanzu ta dawo shikenan." Hararan ta Amina ke yi har ta gama magana kafin ta ce, "Sai mu ga mu marasa zuciya sai mu biye mata. Ko ne na ga kuna mata dariya, ni ko kalle bata ishe ni ba. Wato ta ga yanzu mu ba yara ba ne, mu ma mun girma, dole ta shige mana. Ni gaskiya ku sallame ta in kuna son na rinƙa bin ku ke da Hamida." Ta faɗa har tana yarfa hannu. Hanne ta ce, "Ko ba komai ai 'yar uwarmu ce Amina, naka ai naka ne." Na ta yi ƙaramin tsaki kafin ta ce, "'Yar uwarki dai, ni ban haɗa komai da ita ba." Hanne ta riƙe baki ta ce, "Eh, in dai kuwa kika ce haka baki haɗa komai da Sa'adatu ba, ni ma baki haɗa da ni ba, domin ubanmu ɗaya da ita." Amina ta ce, "Ke daban ita daban, in kuma kin ɗauka haka ne to haka ɗin ne. Ni fa Hanne ba sai kin min gorin Sa'adatu ba, 'yar uwarki bace ba, ni kuma bare bace." Hanne ta saki baki kafin ta ce, "Yaushe na ce miki bare, Amina?" Cikin kufuluwa ta ce, "Ban sani ba." Ta zo za ta wuce fu Hanne ta ce, "Da kike magana 'yar uwata ce, to in dai baki karɓi gaskiyan Sa'adatu 'yar uwarki bace, ita ɗin ƙanwa take a gare ki." Sai a lokacin Amina ta waigo cikin wani kallo ta ce, "Ƙanwata a gidan uban wa?" Kai tsaye Hanne ta ce, "Ƙanwar mijinki ce, kuma ƙanwar ya haɗin malam, ai shi bai isa ya ce ba ƙanwarsa ba ce." Amina ta ji kamar ta tsinke Hanne da mari, sai kawai ta ja tsaki mai girma kafin ta ce, "Sai dai ƙanwar ubana ba ta miji ba." To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ta Fita Zarka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.